والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa ya kaddara mu a wani haɗuwar mu a cikin wannan masallaci mai tarin albarka na Premier Classes a wannan rana ta Asabar, a daidai wannan lokaci mai tarin albarka tsakanin magariba da isha cikin wannan rana, ci gaba da karatun matnu na Al-Arba'in An-Nawawi na malamin hadisi wanda ke sananne a duniya, Abu Zakariya alaihi rahmatullahi ta'ala. Yau za mu tashi darasi na huɗu cikin jerin darussan da muke gabatarwa a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, inda za mu tashi kan hadisi na huɗu har yau, darasi na huɗu kuma hadisi na huɗu. Ma da yake cewa: عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق، وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 ليلة، 40 يوما، نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. Hadisi na huɗu a cikin wannan littafi mai tarin albarka na Al-Arba'un An-Nawawi, hadisin da Al-Imam Al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa, hadisi na 3208, Al-Imam Muslim hadisi na 2643, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Wane ne Abdullahi dan Mas'ud? Abdullahi bin Mas'ud sahabiyyun jalil, sahabi ne wanda ya zauna ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami, kuma sahibu sirri Rasulillah, ma'abuci sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya san sirrin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na daga cikin sahabban da suke shiga gidan manzon Allah kai tsaye. Ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam zamantakewa mai kyawu, haka ma mahaifiyarsa ta kyautata zamantakewa tare da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya musulunta tun yana ƙaramin yaro, yana cikin mutanen farko da suka rigi kowa shiga musulunci. Idan ka ƙirga mutum 20 da suka rigi kowa shiga musulunci, to Abdullahi dan Mas'ud yana cikin su. Sannan kuma dalilin musuluntarsa, malam suka ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabinsa, abokinsa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Suna tare da Abubakar Siddiq, sun fita wajen gari, sai buƙata ta kama su ta abinci, ba abinci kuma ba abin sha. To Abdullahi yana wa wani Quraishi kiyo, Yana masa kiyon dabbobi a bakin gari. Wannan ya sanya su suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sai manzon Allah ya tambaye sa cewa ya ba su nono, sai ce wallahi wannan abu ba nawa ba ne, wannan ni ma amana aka bani, wannan dabbobin amana ce ta wani ya bani wannan watan dabbobin da kulan masa da waɗannan dabbobin, za ka bana da incin da sarrafa nono ga wani ba tare da izininsa ba. Sai annabi Allah ya tambaye sa ya ce masa, shin a cikin dabbobin ka akwai da ba ta bi da hantsa ba, ma'ana wanda ba ta shayarwa, wanda ba ta da nono? Sai ce ƙwarai da gaske. Sai ce to a ara mana ɗaya. Sai bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wannan watan sha wannan tinkiyar. Sai annabin Allah ya shafi ta'ikin ta, ya shafi hantsarta, famtala'a, sai ga nono ya cika. Ba ta da alamar shayarwa, domin ka san tunkiya tana sakin nan ɗaya nono ne daga lokacin da take shayarwa ko? To ita ba ta shayarwa. Wannan ya sanya Abdullahi ya ga wannan abun, manzon Allah sallallahu ya tatsa wannan tinkiyar da hannunsa suka sha, ya shayar da Abubakar da Siddiq, sannan kuma ɗan nono ya ɗoke mata. Wannan shine sanadiyar musuluntar Abdullahi dan Mas'ud. Ya rayu da manzon Allah, sai dai sata cikin mafiya mutanen da suka fi kusanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ni da na yi tsammanin Abdullahi dan Mas'ud na cikin ahlul baitin manzon Allah, saboda shigar da yake gidan manzon Allah da shi da mahaifiyarsa, ya yi wa manzon Allah aiki duk inda annabi zaya tare da manzon Allah suke tafiya, shi ke riƙe wa manzon Allah takalmi, ya riƙe wa manzon Allah sanda, sannan kuma idan manzon Allah ya je bayan gari, ya tafi wajen gari zai biya buƙata, shi ne wanda ke kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda, annabi ya buƙata sa kuma wajen wanka yake sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallallahu labulansa. Da haka ina cikin mafiya yawan malamai a cikin sahabbai, shi yasa ya kwankwaɗi karatu a jami'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wannan sai ya rubuto ya rawaito hadisi ɗaya bayan ɗaya, hadisi 800, hadisi 840 daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ne kawo hadisi 800 da nawa da 48. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun yi ittifaqi wajen rawaito hadisansa guda 64 a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Hadisi Bukhari ya kawo, Muslim ma ya kawo. Akwai hadisan da infarada bihi al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari kadai ne ya karanto wannan hadisai, hadisi guda 21 daga harshen Abdullahi dan Mas'ud. Yana da shekara 67 ko kuma da wasu 'yan kai a duniya. Sannan kuma ya kasance Umar ɗan Khattab ya sanya sa waziri, ya sanya su minista na karatu a garin a ƙasar Kufa. Don haka ya lokacin da Ammar bin Yasir yake gwamna, ta'ala ya kara masa yarda. Shine yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ba mu labari. Da haddathna da akhbarna da anba'ana a gun malaman lugha duka ma'ana su ɗaya. Idan nace akhbarani ya ba da labari, haddathani ya ba da labari, anba'ani ya ba da aka masa wahayi gaskiya ne, shi kansa mai gaskiya ne, abin da aka yi wahayi zuwa gare sa mene ne gaskiya. Shi ne as-sadiqu al-masduq, mai gaskiya abun gaskatawa, ma'ana abun da aka yi masa wahayi daga Allah ya masa wahayi, wannan gaskiya ne. To ga abin da manzon Allah ya ce, inna ahdakum, lalle ɗaya daga cikin ku, inna ahdakum, inna tufidu tawkid gun malaman larabci. Idan aka je gun malaman nahwu wa sarf, inna wa anna tufidani tawkid. Malam annabi ke cewa inna ahdakum, tabbas ɗaya daga cikin ku, yujma'u khalquhu, ana tattara halittarsa. Yujma'u sai zamanto fi'il mudari ne mabni liman lam yuzkar fa'iluhu, ko sai zamanto khalquhu sai zamanto na'ibul fa'il, huzifa al-fa'il wal fa'il huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana tattara halittarsa. Sai mun ce yujma'u khalquhu, ana tattara halittarsa. Waye ke tattara halitta? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Domin mun sha faɗa irin wannan jumlolin, Allah ya sha yana isti'imali su a cikin Alƙur'ani mai girma. To Annabi ce yujma'u khalquhu, Allah yana tattara halittarsa a ina? Sai manzon Allah ya faɗi zarfin makani, fi batni ummihi, a cikin cikin mahaifiyarsa. Ashe al'amari yana wakana ne a ina? A cikin cikin mahaifiya. Wannan ke tabbatar maka cewa suka ce maluman insha'i, maluman redaction suka ce daga cikin abun da yake asar in mutum zai ba da labari, to akwai buƙatuwar ya ambata wurin, ka ambaci wurin. In za da cikin rashin balaga da fasaha ta wajen magana ka ba da labari ba ka ambato inda wurin a ina abin ya faru ba. Sai manzo ce Allah yana tattara halittar ɗan annabi Adam a cikin cikin mahaifiyarsa. Kenan a can ne Allah subhanahu wataala wato yake tattara halittar ɗan annabi Adam. Fi batni ummihi 40 yawman nutfa, 40 yawman nutfa, zai yi tsawon kwana 40 yana digon mani, digon mani. Wannan maniyin kuma shine Allah ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Maniyin namiji ne da maniyin mace. Lokacin da mutum ya sadu da iyalinsa, ƙwayoyin maniyi idan suka yi karo da juna, na namiji da na mace, idan suka yi karo gamo da juna, sai Allah ya ce faj'alnahu fi qararin makin. A wannan wurin ne Allah yake tabbatar da shi, sai ya ajiye sa. A idan ka ce sun so da tariq, Allah ya ce falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Sai da Allah ya karantar da mu wai wani a ina yake fitowa. Allah ya ce yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Maniyin namiji yana wato a kwankwason sa ne, yana a gindinsa, amma maniyin iya mace yana a gabanta ne. Haka Allah ya faɗa. To Allah ya ce wa'annan ruwan ne Allah yake haɗawa, sai ya haɗa mutum. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake babban laborator ne, ya karanta ko an karantar da shi abin da ba kowa ya karanta ba, sai yake karantar da mu kafin bincike na likita ya zo ya gaya mana yadda ake yi. Ina ba ta mukuta. Daga baya ne mushannin a abin da suka shahi abin nan suka fara bayyana cewa ai maniyin mutum kashi uku ne ko? Akwai X, akwai L, kuma kashi biyu ne, akwai X, akwai Y. Da X da Y ke da kwai. Idan namiji ya ba da X, mace ta ba da X, sai a samu ne, sai a samu mace. Idan ya ba da Y ta ba da X wa, sai a samu namiji. Idan aka samu X X biyu wa, ko Y Y ko Y, sai a samu to amma da yadda waye ake samu. Ina ba ta bambanta wannan karatun tun ni manzon Allah ya yi ya karantar da mu ko ashe daga bayan bincike na likita ya zo yake karanta wannan bayani, amma mutum da annabi ya karantar da mu. To yana digon mani, thumma yakunu alaqatan mithlu dhalika, sannan ya kasance gudan jini, gudan jini tsawon kwana 40, shi ne mithlu dhalik. Jinin zai mani zai kwana 40 yana a mahaifar mace, Allah yana sarrafa sa. Sannan kuma bayan kwana 40 sai ya koma mi, ya koma gudan jini. To tambaya, shi wannan jinin da annabi yake cewa maniyin zai koma jini, kai tsaye ne bayan kwana 40 maniyin zai koma jini, ko kuma a'a intiƙai nake sheku fa shai etafa etafa ne, ko kuma a kai tsaye ne ake juyar da shi? Etafa kaɗan kaɗan kenan. Kaga ba kai tsaye ba ne Allah yake juya maniyin kai tsaye ya koma mi, ya koma jini. Ashe a tsawon kwana 40 da yake zaune da Allah ya tana nasa, ana sarrafa sa ne kafin cikar kwana 40 kin yayi ya koma gudan jini. Ina fatan mun fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Thumma yakunu mudghatan mithlu dhalik, sannan ya kasance tsoka. Idan ya zama to jini ya kwana 40, 40 nawa kenan na biyu, ga mani ya kwana 40, ga kuma jini ya yi kwana 40, to wannan jinin kuma sai ya san dare, sai kuma Allah ya mayar da shi da ni tsoka, shi ma kwatankwacin kwana 40. To a wannan ne za a wannan kwanakin ne za a halitta mutum, za a kammala suranta mutum baki ɗaya a tsawon kwana 40 guda nawa kenan? Idan ka ɗauki lissafa kwana 40 guda uku sai su baka wata nawa? Na'am, wata 4. Wata 4 daidai ko? 40 so sai su baka wata 4. Ashe matsala a nan, yaro Allah yana ƙare halittarsa ne a cikin cikin mahaifiyarsa Lokacin da ya mace ta kai ciki ya kai wata 4, to abin da ke cikin ta ya zama halitta. Ina ba ta mun fahimta. Mafhum? To thumma yursal ilayhi al-malak, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko masa da mala'ika. Waye zai aiko? Thumma yursal, in ji manzon Allah, za a aiko. Wa zai aiko? Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya aiko masa al-malak, mala'ika. Wa za a aiko ma mala'ika? Yaro ko kuma uwar? Jaririn kenan ko aljani wanda yake ciki. Sai Allah sai turo masa da mala'ika, fa yunfakhu fihi ruh, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a hura masa ni, a hura masa rayuwa, sai a hura masa rayuwa. Liyahya bihi jism, domin da rayuwa ne ciki yake doka. Idan ba rai, duk yadda mutum ya kai, ai kaga mutuwa ma idan aka zare wa mutum rayuwa, daga nan kuma ya tsada rayuwa, ba an tsada rayuwa ko, to sai a sanya masa rayuwar dan ya fara numfashi, dan ya fara waton ya fara motsi a cikin ciki. Daga lokacin da yaro ya kai wata 4 a cikin cikin mamarsa, to ka tambaye duk mace mai juna biyu lokacin zai fara motsi, zaka ji tana ana bugunta a cikin ciki, tana jin zafi. Ina ba ta mun fahimta. Yaro yana lokacin da yaro ya kai wata 4 a cikin cikin mahaifiyarsa, zai dinga juyawa a cikin cikin mamarsa. Ina ba ta mun fahimta. Kuma malamai suka ce abu na ƙarshe da Allah yake halitta a cikin jikin mutum, abu na ƙarshe da Allah yake halitta shine gashin kai. Cikin halittar mutum baki ɗaya, abu na ƙarshe da Allah yake halittawa shine gashin kan mutum. Har zuwa wata 4 idan ka bincika aka auna, yaro bai da gashin kai. Amma abu na ƙarshe da Allah yake sanya masa shine gashin kai, domin cikar kudura ta wa? Ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa duk kowanne zai zo duniya da gashin kai, kuma za a tashi da shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kowane yaro zai zo da haka aka yi ba aka yi ko haka ake aiko kowane jariri da ake wa da gashi da kuma wata da baya da kaciya. Idan kuma kiyama ta zo, yadda ka zo duniyar haka za ka tashi. Ba wanda ya zo da riga a duniya ko ba wanda ya zo da wata kujera ta mukami a duniya, ba wanda ya zo da kuɗi a duniyar nan. Kowa ya zo ne tsirara, wa kuma kowa zai tashi wa Allah subhanahu wa ta'ala tsirara. A cikin wannan akwai hikima ƙwarai da gaske. Kama ba da alakum awwal khalqin ta'udun wa'adan alaina an ja Allah. Alkawari Allah ya ɗauka wa kansa cewa yadda kuka zo duniyar haka za ku koma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo watan mala'ika ya masa busha, a sanya masa arruh, rayuwa. Wannan da arruhin na daga cikin abin da ya zamanto matsala wa Kiristoci da Yahudawa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ta kai ta kawo aka zo gaban annabi ana tambayar annabi, in kai annabin Allah ne, tambaya guda uku akan manzon Allah da manta ba. Daga cikin su akwai shi akwai kan ina ne rayuwa take, kuma ya ake sanya wa mutum rayuwa. Allah ya ce yas'alunaka 'anil ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambaye ka ya sha'anin rayuwa yake, ko ya ne sha'anin rayuwa yake? Allah ce ga ya musu rayuwa na daga cikin al'amarin Ubangiji, umarnin Ubangiji ne. Kawai kai tsaye ne Allah ke sanya ta, kuma babu wanda ya san inda rage, babu wanda ya san da rayuwar take, babu shi, ba wanda ya san take. Allah ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Sha'anin Allah ne zaka ba ilimin da Allah ya ba ku dan kaɗan ne. Shi sa duk binciken da za ku yi, duk binciken da za a yi, to ba za a iya gano wannan abu ba. Ai wannan abun na daga cikin dan a ƙara kanka daga ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Ilimin Allah mai yawa ne, ilimin Allah mai yawa ne. Wata rana annabin Allah, Annabi Musa alaihi afdalus salatu wa atammu taslim, da shi da Khidir, wasu suka ce annabi, suka ce ba annabi ba ne. Suna tafe sai suka ga waton tsuntsu ya sanya bakinsa, shi ake cewa minqar da larabci, bakin tsuntsu sunan shi da larabci al-minqar. To sai ya sanya bakinsa yana kotar ruwa. Sai Khidir ya ce wa Annabi Musa, kaga tekun nan da tsuntsun nan ya kotar ruwa a ciki, in ilimin idan aka kwatanta da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar teku ne, kamar tekun nan ne da tsuntsu ya zo ya kotar ruwa a cikinsa. Daga duk abin da za a ba wani ilimi, za a kwatanta da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala kamar haka ne. Shi yasa wasu ababen sai mutum ya mutu bai san su ba, haka ba ne? Wasu ababen sai mutum ya mutu bai san su ba, domin Allah ya koye wa kansa hatta a cikin Alqur'ani, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah.
Wallahi dan ba wanda ya san ma'anarsa sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Sai annabi ce wa yu'maru, sai a umarta. To wa za a umarta? Ai al-malak, sai a umarci mala'ika. Tunda Allah ya aiko sa, to kuma sai yu'maru, sai a umarce sa. Ai wa ya'muruhu Allah, sai Allah ya umarce sa bi arba'i kalimatin, da ababe guda huɗu. Allah ya umarci mala'ika da ya rubuta ababe guda huɗu. Bi katbi rizqihi, da rubuta arzikinsa. Ton nawa na shinkawa zai ci, ya zai ci masara ko ba zai ci ba, dawa ba zai ci ko ba zai ci ba, sibilwa zai ci ko ba zai ci ba. Kafin ka zo duniya tuni a lauhin ma, kana cikin cikin mahaifiyarka tuni an rubuta wannan abun. Sai Allah ya gaya wa mala'ika ya rubuta arzikinka da za ka yi a rayuwa. Tsabar kuɗi sefa miliyan nawa za ka rubuta, za ka karɓa, za ka riƙa a hannunka, za ka mallaka. Shi yasa wallahi mu daina wahala a rayuwar nan. Duk abin da Allah ya rubuta sai ka same shi. Na rantsa da Allah ya ka same shi. Duk abin da Allah ya ce wani sai ka samu, in ko ana sama da ƙasa ana ha mata ha mata, wallahi sai Allah ya danka maka wannan abu. In kuma ka so ka samu abu duk yadda yake, in Allah bai kaddara bai rubuto ba a littafin ka, ba za ka same shi. Duk yadda ka yi masa, wallahi ba za ka same shi. Jama'a mun fahimci karatu? Rayuwa mai sauƙi ce wallahi, rayuwa mai sauƙi ce. Idan kai imani da wannan cewa abin da Allah ya kaddara maka zai zo maka, shi kenan ka kare. Dukkan mu na kowannen mu Allah ya rubuta masa iya abin da zai ci a rayuwa wallahi. Al rizqi, arzikinka, arzikin nan kuma kashi biyu in ji malamai. Akwai arrizqu, akwai arrizq wanda yake abin da shi rizqul badan, akwai abincin jiki, sannan kuma wato akwai abincin da ake nihi a rizqu nau'ani, abincin jiki da kuma abincin addini. Abincin jiki da abincin addini. Abincin jiki shine wanda ake ci, wanda mutum zai saya ya ci ko a ciyar da shi, wanda duka abinci ne. Sannan kuma abincin addini, ai abin da addini yake tsayuwa a kansa, irin imani da Allah subhanahu wa ta'ala da makamancin wannan. Wa ajalihi, da kuma ajalinsa, yaushe zai bar duniya, yaushe zai zo duniya. Wani sai Allah ya ce to ku rubuta mai yana zauwa duniya da minti 15 bar duniya. Kuma haka za a yi, sai a aihe shi lafiya lau, ta aihe shi lafiya lau, masha Allah, da mulmulu da shi, ya ɗan dire ya ɗan baje da yawaninsa, kuma sai ya wuce kawai shi ke. Saboda ni tuni Allah ya rubuta cewa ran da ya shigo duniyar ran nan zai bar wani sai Allah ce ko bar sa sai ya kai shekara 2 da wata 2 sannan ya bar duniya, sai a rubuta masa. Kuma lokacin yana yi wa, wallahi Allah ce babu ƙara mutum sa'a kun babu ragewa. Wani sai Allah ta kai ku rubuta mai shekara 120. Sai a me yake da suna, a aihe shi, a aihe kana rayuwa har ka mutu ka bar shi suna ta yi. Shi zamani da babanka, shi zamani da kuma shi zamani da jikokinka. In Allah ya ruwa shi ba shi ba ne. Allah ne ba su shekaru ba gane su wani ake yi ba. Ba a gane shekaru ko ba gane shekaru ake yi ba. A'a, abu ne wanda Allah ya rubuta maka ajali. Wani kuma sai Allah ce kai ku bar shi sai lokacin da yake matashi yana yi, yana cikin kurciyarsa ana yi da shi, sai a ɗauke shi. Irin wannan mutum ta fi komai ba tsoro wallahi. Mutum na cikin kurciya, ko kuɗi ko karatu ko mulki, kai tsaye tafi, kowa girgiza yake. Allah ya dace da mu. To wa ajalihi kenan, da kuma ajalinsa, yaushe zai bar duniyar nan. Ba wanda ya zo duniya ba ce sai da aka rubuta masa ranar barinsa na duniyar nan. Wallahi wani ma sai Allah ya ce kai ku bashi ƙarni guda biyu, a bashi shekara 100, tun ya shekara 200. Annabin Allah annabi Nuhu shi kadai shekarun da ya yi shekara 50,000 ya yi na da'awa kadai. To annabi Adam shekara 1000 Allah ya basa, annabi Adam shekara 1000 Allah ya kera masa. Allah ya nuna masa shekarun bayansa, ɗiyansa, sai yake ganin ya ga wanda wasu shekaru, sai tambayi Allah wannan waye? Aka ce ai annabi wani ne. Sai ai tambayi Allah shekara nawa za shi a duniya? Sai ya ce ma Allah shekara, Allah ya ce wasu shekara kaza za shi. Sai annabi Adam ya ce to cikin shekaru na na ba shi shekara 50, a ƙara mai shekara 50, ya ƙara jima duniya. Adam na cikin jin daɗin duniyar kawai shekara 50,000 ta yi, sai mala'ika 950 kenan ko, sai mala'ikan mutuwa ya zo masa, sai ya ce to bai gane ba. Ya ce ni Ubangiji cewa shekara 1000 gani. Sai ya ce ka manta Ka bai wa ɗanka wane shekaru ka shekara 50 cikin shekarunka. Ya manta. Shi ne Allah ya ce Annabi Adam ya manta. Sai Allah ya ce mala'ika, kai ƙara mai 50, yayi 50 kin gaba ɗaya, shi kenan ko shi ma wancan an ƙara mai 50 kin. Kusan abu mai zafi barin duniya da ba daɗi ba, ba wanda ke son ya bar duniya wallahi. Ba annabin Allah Annabi Musa, saboda mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ransa an mare su sai ne. Annabi ne ko? Ya ga da imani suwa annabawa. Annabi Musa mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar rayuwarsa. Ya ce bai gane ko kuma aka sai da ya mare sa. Ka je ka nemi Sahih Bukhari da Muslim, sai da ya mari mala'ika ya je ya gaya wa Allah, kaji ya ce Musa ne saboda duniya. Ya ce kai, Allah ya ce lokacin da muka ɗiba masa a duniya ya yi mutu ne wa duniyar nan. Ƙarshen da kenan ko? Yau ga annabin da yana cikin mulki, Annabi Sulaiman ya sa aljannu aiki. Ana tabbar ana ta fama tsaye zo yadda sandan mulki ya tsaya ana ta aiki. Allah ya turo mala'ika yana cikin aiki wa aka zare rayuwarsa. Akwai mai kuɗi da aka yi a cikin Banu Isra'il, Allah ya ba shi kuɗi. Wato ya tara manya-manyan ministori da masu kuɗin gari, ana shagali, ana hutawa. Ya ba sai mala'ikan mutuwa ya zo ba, mala'ikan mutuwa ya zo masa. Ya zo ya yi siffar mutum, ya shigo, ya zo bakin kowa gate, sai mai gadi ya tare sa. Ya ce yau oga bai gana da kowane talaka. Yau ga cikin mitin yake, cikin tare ke da manyan mutane. Za ka yau ba ranar ku bace. Ya ce masa ina son ganin ogan ne. Ya ce ba za ka ga ogan ba kai. Ya ce kai ogan da ke son gani. Ya ce ina ba za ka ga ogan ba. Sai ya kira mai gadi, ce zo ka jiya, ka je ka ce wa oga mala'ikan mutuwa yana kiransa. Je ka gaya masa mala'ikan mutuwa yana kiransa. Ai da jin ba ka ba zai tsaya ba. Ba ai ba zai tsaya ba. Nan don yadda kicinansa ya zo ana mitin, ya jayo oga gehe. Ya ce ana sallama. Ya ce ba na gaya maka yau ba a mitin da kowa ba, ina tare da manyan mutane. Ce ina manyan suka zo, manya ne suka zo. Ya ce bai gane ba. Ya ce mala'ikan mutuwa ne ke wacce. Suka fito suka gana, ya ce Allah ya turo ni in karɓi rayuwarka. Ya ce ba ka ga muna mitin da manyan mutane? Ya ce ina ba ruwan Allah da mitin ɗinka, yau dai ba za ka kuma ba a duniya. Ya ce to a bani damar na je in sallama da zan ce a littafin Allah, Allah bai rubuta wannan ba. Allah ya samu dace, Allah ya samu wange da duniya lafiya. To wa ajalihi, da ajalinsa, dukkanin wannan kowa jiran ajalin sai yake. Daga lokacin da ka shigo duniya to ka fara ƙirga kwanakin mutuwa ka wallahi. Kuma kullum rana tana faɗuwa kana ƙara kusanci zuwa ga makabarta ne. Kullum wallahi, kullum. Amma wannan karatu mutane da yawa mun manta shi duka gaba ɗaya, mun manta kawai a yi armi, a gina gida, a sai kaza, sai mutum ya manta cikin program babu mutuwa. In kana son ka zauna a duniya cikin salama, ka more rayuwarka ta duniya wajen bautar Allah, ka dinga sanya tunanin mutuwa cikin sha'aninka, cewa wataƙila ko yanzu ko gobe. Yasa annabin Allah annabi Muhammad a cikin yawan bayanan da yake yi ya ce in Allah ya kai ni shekara mai zuwa zan yi kaza, kuma wallahi an kare shi ke. Ya tun da aka karɓi rayuwar manzon Allah, kuma duk duniya ba wanda Allah ya taɓa shawarta sa kan mutuwa, a ce wai ana shawara da ke mutuwa, sai shugaban halitta ɗan gatan Allah shi kada ya samu wannan martaba da daraja. Shi kafin a karɓi rayuwarsa sai da Allah ya turo mala'ika su kutum, aka ce an ba shi zaɓi, wai a ƙara mai shekaru a duniya da kuma a karɓi rayuwarsa. Ya ce ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la.
Allahu Akbar.
Idan shiga aljanna ne, ita dama ita ce ake nema, ita ce muntaha. A dai zo aljanna, saboda duniya wahala ce wallahi azim, duniya ba komai cikin sai wahala da jidali. Ba za ka yi Malam Umar mutum ya yi sati ba bata maka da rai ba, wallahi bai yi ba. Sati ba in gidanka ba bata maka da rai ba, wani dan ajiye ta zai gidan maka bata maka da rai. Eh, ba wani ko la hawla wala quwwata illa billah.
Ini ma ba a yi.
To aljanna ba wanda zai bata maka da rai. Eh, aljanna ba wanda zai bata maka da rai. Ba kai Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Allah kai mu aljanna da rahmarka. Shine ma da ya ce annabi ta wa ajalihi, da kuma ajalinsa, wanda Allah ya ga dama, kuma sai Allah ya Mutum na ta rashin lafiya, amma kuma lokacin mutuwarsa bai yi ba. Kai na yi kalau zai mutu gaban shi wallahi. Shekaran jiya ake ba da labarin wata tsohuwa tana jiyar ɗiyarta a likita, jikayyar ta, afuwan, jikayyar da take jiya. Idan tsohuwar ta rasu, mai jiya wanda ake jiya ta wanda ke lafiyar ta lau. Al'amuran da a hannuwa yake? A hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Shi yasa wani ke cewa, Shafa bin Shafa yake cewa, man lam yamutu bis sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab fal mautu wahidun. To duk wanda bai je wajen yaƙi bai mutu ta wajen yaƙi, to zai mutu ta wani yaƙi takobi. Yace ta'addadat al asbab, sababba sun yawa da mutuwan, amma fal mautu wahid, mutuwan nan guda ce. Duk duniya mala'ika guda ke fi da kowa rayuwa. Duk duniyar nan mala'ika guda. Sai mutum ya mutu a Nijar, kuma mutum ya mutu a China a lokacin da kuma duk mala'ikan mutuwa guda ke ɗaukar rayuwa. Ta'addadat al-asbab fal mautu wahid. Ita mutuwar, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ita wa ba bayan ka take ba, a tana gaban ka tana jiran ka. Wai ba a bayan ka take ba, a tana gaban ka ne tana jiran ka. Kai zaka tarar, zaka zo da kanka. Shikenan kawai. Allah ya dace da mu. Allah ya dace da mu. Yau yau kinan, yau yau da ranar yau kinan, Malam Umar, yau kinan wani ya je kai matarsa likita, a ɗanɗansa likita, an dawo daga likitan ya maida su dajin. Allah ya kaddara sanadiyar wannan duniyar kenan, hijabin ya shige a cikin mashin, haka aka yi nan take wuyan ya kai, kuma daga nan bata tashi ba. Lafiyar ta kalau wallahi.
Inna lillahi.
Ba wasu baka da lafiya ba, ajalin ka kawai ake jiran yayi, kana yi wa shi kenan. Allah bai kara mutum sai kun dai, wallahi ba za a kara ba. Shi yasa Ibn Qayyim al-Jawzi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce, idan kana son ka more bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka hana kanka sabon Allah, ka tuna cewa kana iya kana cikin wani abu na sabon Allah ka mutu. Yace in dai kana son ka raba kanka da sabon Allah ka rage, to ka dinga tunanin duk abin da za ka yi na sabo tana iya kaddarawa a littafin Allah ka mutu a ciki. To kuma in aka waye gari ka mutu a wannan, to ya za ta kare da kai gaban Allah?
Babu.
Shi yasa mafiya yawan mutane sai mutum ya yi niyyar sako sai tuna kai in ya mutu a ciki shi ke na mata tashi da shi.
Gaskiya.
In saboda Allah, wanda zai mutuwa, wanda za a zara rayuwarsa yana zina, kake tsammani gaban Allah subhanahu wa ta'ala?
Subhanallah.
Allah ya dace da mu.
Amin.
Allah ka sa mu mutu da imani. Allah ka taimake mu da mutuwa da imani. To wa ajalihi kenan ko? Da ajalinsa. Shi lokaci in yayi, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ba wanda Allah ke jinkirta ma. Duk kyawunka, duk kudinka, duk karatunka, duk iliminka, ga inda Allah ƙara mutum idan iliminsa da su Umar da su hatta Umar da su Abubakar ba su mutu ba. Saboda sun fi kowa ilimi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma Allah ya karɓi rayuwarsu. Haka suka bar duniyar nan suna ganin ta tana ganin su. A wani hadisi ya ce innahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Ba wata rayuwa da za ta mutu face sai ta kammala arzikinta a duniyar nan. Ba wata. Sai ta ƙare cin duk abin da Allah ya rubuta maka, sai ka ƙare, sai ka ƙare. Wani ba sai ya kwanta jiya baya da lafiya, sai ya sati bai sha ba wallahi, saboda ruwansa tuni sun ƙare, numfashin da ke da kwai ruwansa sun ƙare a duniya. Kana ba shi yana da su, saboda Allah ya kaddara daidai wanda zai sha a duniya sun riga sun ƙare. Abincin kuma a tayi ba zai baya yi ba zai shiga ba, sai a sa ya mai su ba zai ci ba. Dalili, arzikin da Allah ya rubuta zai yi a duniya zai ci, arzikin ya ƙare, numfashin ne kawai ake jiran lokacin ya kuma a tafi da shi. Allah ka samu dace, Allah ka samu dace. Sai manzo Allah ke cewa wa amalihi, da kuma aikinsa. Wani irin aiki za shi? Tun kafin ka zo duniya dan uwa, Allah ya rubuta ga irin aikin da za ka yi. Shi yasa ina tausaya wa uwayen da ke hana wa iyansu aure dan lakwal. Kaga yarinya an zo tambayar auren ta, ta kai ta kawo, idan ka ganta ba ka bambanta wai uwa ce ko diya. Da ita da uwarta ta an ganta ita uwarta sai a tsammanin ƙaunar uwar ce, ashe diyarta ce. Uban ya hana mata wai aure ko saboda ta yi karatun boko. Alhali bai san ba Ubangiji subhanahu wa ta'ala a tintini Allah ya rubuta kowa aikin da zashi. Mutum nawa ne zai yi karatu, sai ya yi karatun ya ga ya zo jami'a ya kare kuma ya dawo yana sai da essence? Nawa ake da Allah? Sai ya je ya ƙare ke jami'a, ya samo digiri, lisans ko master, kuma ya dawo sai da essence yake. Wani ma ya dawo kabu kabu zashi, wani ya dawo lebaranci zashi. Mutum nawa ne daga BEPC ne gare shi na cikin gwamnatin kuma? Kina da ba kai ba ne ke zaɓa kanka ba, Ubangiji ya kaddara maka.
Shi duk inda kaga kanka a irin sana'a da kaga kanka, wallahi ka sa hannu bi ka riƙe ta da muhimmanci, wa Allah godiya. Ka gode wa Allah, domin mutane dubbanai suna nan ba su kai matsayin ka ba a rayuwa. To Allah ya hukunta ma kowane aikin da zashi kafin ka zo duniya. Wannan Allah da gendarme ne, wannan police ne, wannan duwan ne, wannan juju ne, wannan mushe ne, wannan dan kwalago ne, wannan kuma an sanya masa kawai da aikin babu, sai da ba na kallon ɗiyan mutane ka biyo a yi da ke shi ke an gane. Allah ya dace da to wa amalihi, da kuma aikinsa. Aiki yanzu yana sabon Allah, ya gare gidan mutane ba kunya ba jin tsoron Allah, ya taka gidan mutane, mutum ya yi wahala ya sai kayan saka zo ka sace, kuma ka je ka sai da shi a walaƙanci. Duk wanda ka zalunta, ka zalunta, in ya je gaban Allah ya bayani, sai Allah ya da masa haƙƙinsa, kuma ba wanda Allah zai zalunta. Kuma akwai aikin kalbi na zuciya, irin alkhushu, jin tsoron Allah, ko kuma ka ji tsoron wani zai iya maka asiri ya karya ka, wani zai iya halaka ka. Kaga abu ne wanda ba ne yin wannan abu sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. A zuciya ke baka duk duniya ba wanda ya isa ya halaka kai ba Allah ba ne, babu shi. Domin babu wanda Allah ya miƙa wa makullar rayuwarka ba. Duk duniya ba wanda ya kirkira rayuwarka, ko akwai? Babu shi. Ba wanda ya kirkira da arzikinka, babu shi, wallahi babu. Ko da kaga mutum yana kula da kai, ma'ana kana ƙarƙashin shi, to ba shi ba ne, Allah ne yake yi. Allah shi ne ke yi. Eh, ba ji ba? Eh, an ba shi ne ya miƙa kawai da ka san ka zo ni ka ba da kuɗi, ka je wancan ya je ya karɓa. Haka ne. Duka wannan matsala ce ta aqida. To wa amalihi kenan ko, da kuma aikinsa. Kafin ka zo a rubuta duk abin da ba ka shi yasa sai ga mutum ya ƙare karatu, ya ƙare, kuma sai shi dawo bai da aikin komai sai karanta jarida sai shashi. Sai annabi ce wa shaqiyyun aw sa'id. Wannan shi ne nihaya. Shaqiyyun talakan an lahira ne, am sa'id ko kuma mai kuɗin lahira ne. Zai dace da jin daɗin alkiyama ko kuma zai dace ne da azaba gobe alkiyama. Allah yake cewa yawma ya'ti la tukallamu nafsun illa bi idni faminhum shaqiyyun wa sa'id fa amma alladhina shuqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayru ay ghayru majdud. A suratul Hud kenan ko? Mutane kashi biyu a gobe kiyama, babu na uku. Shi yasa kullum ina faɗa musamman ɗaliban ilimi a jami'a, na ce musu wallahi kiyama ba kamar bac ce ake tafiya session. Lahira babu session, billahi da lahira babu session. Session ko da ta duba ga jahannama kawai shi kenan. Bai ba ruwan Allah. Ka san in jami'a sun daga cikin musamman ma irin da muka samu irin yancin kai da ya wuce ka'ida, irin ababen da ake kaga yariya ta fita irin yadda take so, namiji da mace ana abi sabon nan sanin sai a jami'a kaga wai mace da namiji wai abokiya ce, a zo a zauna wuri guda a ci abinci, a yi sorti, a yi wace ce. Wannan duka sai na ganin ka ba wani abu ba ne kawai wai an waye ne, an waye. To lahira Allah ce kashi mutanen ba ka waye ba, to so ake ka zaman tuwaye a kiyama. Waye waye a kiyama shine wanda aka ba take shiga aljanna. Allah ce mutane wato ranar da za a zo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kowace rana za ta zo kuma ba mai magana sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda zai buɗe baki ya ce wani abu gaban Allah sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce kai ku saurara, fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Akwai talakan lahira wanda yake ya tabe ya halaka, kuma akwai wanda zai more rayuwa inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce amma kaga suka zama tuwon halakakku, fa fin nari, suna cikin wuta, lahum fiha zafirun wa shahiq. Ana sanya musu waton zafir, ga wani gurnani da suke suna wani irin ƙara, sannan kuma gashi an sanya musu mari ana yi musu azaba da ita. Sai Allah ce khalidina fiha, sun tabbata a cikin wannan wutar, ma damat samawat wal ard, matuƙar sama da ƙasa suna tsaye, illa ma sha Allah, sai abin da Ubangiji ya ga dama, irin wanda za a ce ta a kai shi aljanna. Allah ce inna rabbaka fa'alun lima yurid, ubangijin ka mai yin yadda ga dama ne. Sai.
Yake cewa wa amma alladhina su'idu, amma kaga waɗanda suka dace a gidan lahira suka samu shiga aljanna, Allah ce fa fil jannati khalidina, suna cikin aljanna masu tabbatuwa. Ma damat as-samawati wal ard illa ma sha'a rabbuk ata'an. Allah ce wannan kyauta ce wadda ba ta yankewa. Allah ka sada mu da wannan kyautar. Sai manzon Allah ce fa wallahi alladhi la ilaha ghairu. Mun bai ci karatu? Masha Allah. Annabi ya ce fa wallahi alladhi la ilaha ghairu, ina rantsuwa da uban Allah da babu wani abin bauta da gaskiya sai shi. Wasu ka ce wannan jumlar jumla ce ta Abdullahi dan Mas'ud shi ya faɗi wannan. Wasu ka ce a'a, annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam shi ne ya faɗi wannan. Fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, ina rantsuwa da Allah da ba abin bauta da gaskiya sai shi. Wannan kaga tawkidi yana mi yana tabbatarwa. Fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, watan rantsuwa ce ta da mi tawkidi. Yace inna ahdakum, lalle ɗaya daga cikin ku suwa kenan? Na'am, inna ahdakum, lalle ɗaya daga cikin ku. Ana nufin wani ai abun yana komowa ne zuwa ga farkon magana, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi. An dawo kenan duk wanda za a tattara halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa, abun zai iya wakana kansa. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, ɗayan ku zai dinga aiki irin na 'yan aljanna. Mutum zai ta yin aiki irin na aljanna. To wani ayyuka ne ke kai mutum aljanna? Tambaya, irin wani abu ne ke kai mutum aljanna? Ibada kamar ya ne, kamar mi da mi? Na'am, Bautar Allah.
Bauta Allah. Shi kaɗai ya shi kaɗai ya kamata.
Mutum ya bauta wa Allah shi shi kadai da ni kuma a ya ce bauta za ku sha bai da dama.
Allah shi shi kaɗai.
Bayan tauhidi sallah. In mutum ya kiyaye wannan shi kenan ababen suna da yawa.
Sauran abubuwa da yawa.
A'malu salihat kenan ko? Ya kamata kowanne irin farki ka riƙe ka tai, kar ka yarda babu wani aiki da kake da kirki. Ka san yanzu wani shi aikin shi na kirki kawai kula da karuwai da gaske. La ilaha illallah. Kawai shi ga marai suna da bama kula da marai, kula da marai na cikin aikin kware ko daga cikin aikin da ake sa mutum aljanna, ko ba ka ba ne? Kula da mahaifa daga cikin aikin da ake sa mutum aljanna. Kai mutum ya kiyaye ya kama iyalin shi halal, aiki ne wanda ke kai mutum aljanna. To annabi ce inna ahadakum, ɗaya daga cikin ku, la ya'malu bi amali ahli aljanna, zai dinga aiki irin da 'yan aljanna. Ayyukan aljanna kuma su Ibn Qayyim sun yi rubuce-rubuce irin Miftahu Darus Sa'ada, in kana karantawa sun rubuta bayani akan aljanna. Kai malam ya yi rubutu wallahi kan aljanna. Ka samu Miftahu Darus Sa'ada na Ibn Qayyim al-Jawzi, akwai kuma Asaka Bayna Darain. Zaka more karatun aljanna, ya ga aljanna kamar kana cikin ta wallahi. Da irin itacen aljanna, kusan irin itacen aljanna ba irin da duniya ba ne. Domin manzala cewa icce a aljanna, ƙunar da za a yi ɗan aljanna ya ɗan more, sai kai shekara 100 kana tafiya ba kai ƙarshen ta ba. Shi ne ai Allah ya ce wa dhillin mamdud, da una miƙaƙiya kuma ba a zayi a aljanna. Ba ka wahala, ba ka cin bashi balantana a ce ana biyar ka bashi, ba ka bi babu gidajen haya balantana a ce ana biyar kuɗin haya. Ka Allah mun gode ba. Kuma babu karatu, mutum ya ce ya tafi makaranta ko ka tafi lakwal ko ka tafi masallaci ana ruwa ka hito, duk babu shi. Babu zuwa kasuwa. Kasuwa guda ce rana ta musamman a je ranar mako a je wajen Allah subhanahu wa ta'ala tare da shugaban halitta a zauna a yi hira gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ba abun da yake garshe jin daɗi. Yanzu a kasuwan ɗan kasuwancin ma shi gani ba wahala ba ce. Wallahi wahala ce, ka zo ka hidda kaya sai ka kasa da ka kaɗe kewa ƙila kuɗi ma ka ba su shiga su shiga ne. A ta kila kuɗi wani gare shi shiga ne wallahi. To aljanna in ka je komi ba ka yi. Allah ya samu dace da aljanna. Allah ya arzuta mu da ita. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har sai ya kasance tsakaninsa, watan tsakaninsa da ita aljannar kamar ta ɗaya, tsakaninsa da ya mutu ya shiga aljanna kamar ta ɗaya.
Zira'i shi ne ta haka, kamar zira'i ɗaya. To sai kuma tuni cikin littafin Allah a rubuta cewa wai dan aljanna ne ko kuma dan wuta. To fa yasbiqu alaihi alkitab ko sai littafi ya gabata. Wani littafi kenan? Idan lokacin ajalinsa ya kusa, lokacin mutuwarsa ya kusa, to sai ya yi aikin da zai sanya ya tafi jahannama. Bayan ya yi ayyuka na tahiya aljanna. Ga sahabin da aka zo, wani daga cikin sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Malam Jabir, yaƙi aka je tare da manzon Allah, yana cikin musulmi. Aka zo aka isga mutanen da ya kashe, ya kashe wannan, ya kashe wannan kafirin, ya kashe wannan kafirin. Ana diba sai manzon Allah aka ce kai wani ya mutu shahada, sai annabi ce masha Allah wani ya yi shahada. Sai a kira sunan wani, annabi ce ya shahada. Sai aka zo kunsa, sai annabi ce huwa fil nari, dan wuta ne. Hankalin sahabbai suka tashi, an fito da mutum mai imani an tafi wajen yaƙi kuma a ce dan wuta ne, ai dole ka girgiza ko? Suka girgiza, hankalin su ya tashi, suka shiga bincike me yasa manzon Allah ya ce dan wuta ne. Da aka zo aka bincika sai aka gane ashe cikin gwagwarmaya da ake yi wajen yaƙi an soke sa, ciwon na raɗaɗin ciwon na cinsa, ya kasa haƙura, sai sanya maka sai yuƙa. Da ya haƙura ya mutu, an kashe sa kenan, ya mutu mutomi shahada, sai ya sanya wa kansa yuka, sai kashe kansa da kansa. Annabi ya ci dan wuta ne. Ba sai kun fahimci karatun ba. To shine inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Sai aiki ɗin wuta sai ya shiga, gashi kaɗan ya saura ya shiga aljanna, sai kuma yayi sabon da zai kai shi wuta. A zamanin Banu Isra'il manzo Allah ba mu labarin wanda yayi shekara 40 baya da aikin komai sai bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Bari in aje wannan na za mu kata akwai kisa da mu cika yau kawo ta ba, na wanda aka zo aka baiwa amanar mace, malami ne, kowa ya san shi malamin attaura ne, ya karanci attaura ciki da waje. Yanzu akwai wasu mutane guda uku suna da ƙauna, marayu ne, sun taso marayu, za su je fatauci. Sai suka ce to duk garin ba su da kowa ba sai wannan malami. Suka zo aka maka lahu, muna cikin larura, ga mu za mu tafi wajen fatauci, muna da ƙauna mace, ba mu da kowa a wannan garin, kuma ba da kowa ba, ba za ta yi ɗaukar yawunin tahiyar ba, wahalhalun da ke cikin tahiya. Aka maka Allah, muna neman alfarma dan Allah a riƙe mu da ita. Ya ce inna hata hulu baini wa baina ibadati, za ta shiga tsakanina da ibadata, ni ban da aikin da ya wuce in bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce malam mun haɗa ka da girman Allah, ya da girman Allah kuma sai kaɗi wannan amana. Sai ya sanya wannan yariyar tana da irin ka ce gidan sama da ƙasa ne, aka bar ta watan a ƙasa yana sama. Yanzu kullum aka maka Allah sai ya zo ya kawo mata abinci, ta koma tana in ya koma sai ta zo ta buɗe kowa ta ɗauki abincin. To ranar fa ja'ahu shaytan, sai ya zo masa Iblis la'anatullahi alayhi. Daga duk ku dinga roƙon Allah ya kare ku da shirin mutumin banza, tsohon nan da ne wallahi bai da kunya. Sai ga Iblis ya zo masa, sai ya ce masa aka maka Allah, ita ba amana amana ce. Yau mutum zai rayuwa babu komi, mutum zai rayuwa babu kulawa, ai ba abinci ba kadai Allah ya ɗora maka na wannan amana, tana buƙatar wanda zai alladhi yu'anisuha, wanda zai kula da ita ta haraka komi haka ko dinga dan garanti ina shi dan ya matsa. Sai ce to yanzu za a dinga gaidawa, in ya zo ya kawo abinci, in ta zo ɗauka abinci lokacin ya haye sama, ta tabbatar ya hau sama, daga sama sai su yi gaisuwa, sai ta kin tashi lafiya lafiya da ba wata matsala, sai ba matsala, sai ya koma, sai ya shige kuma ta shige. Sai shi dan ya ƙara zuwa ce to ai ana ɓanna, shi sautin mace al'aura ne, ɓoyewa ake yi. Yanzu kana can sama tana ƙasa, wani zai iya jin sautin kuma zai iya kama ta hari. Sai ce eh haka ne wa. Yanzu malam ya zo kawo abinci kuma sai ya tsaya bakin ƙofa, sai ya wata sai ya gaida da ita, sai ya wuce. Haka ake yi. Sai ta ya kamata ka ɗan tujalisu haka ɗan dinga zaman ka kana ɗan rage mata kewa, a dinga hira. Sai da kai malam cikin daki, aka zo aka zauna, malam kanshi su kuye, ana hira zai taso ya tafi, ana haka sai ce mai wata, sai ce masa unzur ilaiha, kallon ta Idza hiya ajmalul jamilat, sai ga duk duniya bai taɓa ganin mace kamar ta ba. Fa waqa alaiha, sai ya afka mata, inji manzon Allah, kawai sai ya afka mata. Fa hamalat, sai ta ɗauki ciki. Yanzu ta daga ciki kuma sai ta haihu. Yanzu ta haihu ba wanda ya sani. Kawai sai ya kawo, sai shi ya ce to duk wani iskancin da aka yi, ni ne oga, ni na baka wannan shawara. Yanzu kuma idan ɗan uwan suka dawo ana ganin kimar ka a gari a matsayin ka na wane wane, to mi zai faru da kai? A iske an baka amana kuma ka ci amana. Sai ce to mal halin me solution, me ya mafita? Sai ce kashe jaririn kawai. Sai kawai ya kashe jariri, sai sa cikin wata rijiya. A kwana a tashi sai shi ya ce masa kai, ai tsuguni bata ƙare ba. Ya ce ta iya zuwa su zo kuma ta ba su labarin ga irin abin da ya wakana, har ka yi mata ciki kuma ka kashe ɗaranta. Sai ce to miye mu matsa fita? Sai ce ita ma kashe ta kawai. Sai ya kashe ta. Ba a jima ba sai ɗan suka dawo daga fatauci, suna zuwa sai gidan malam suka sauka, ya tarbe su, ina wacce? Sai ya fashe da kuka, Allah ya mata rasuwa. To suka ce nuna wani kabarinta, sai ya suka da wani kabari, kai su wani kabari, ce ga kabarin, suka mata addu'a suka jiyo. A ranar sun zo sun kwanta su uku, sai kowanne mafarkin cewa ƙaunarsa ba rasuwa wanda ya kashe ta akai. Su duka uku kowa ya mafarki, sai ga sun falka kai tsaye. Subhanallah, lahiya kaga wani gani, mi ka gani, mi ka gani? Na yi mafarkin cewa ƙauna ta ba mutuwa da kashe ta aka yi, kuma ya kashe ta malam. Sai suka azaba zanga-zanga, kuma sai aka nuna cewa a mafarkin cewa ga inda ya sanya gawar ƙaunarsu. Suka tada zanga-zanga, aka zo gidan alƙali, aka kawo malam, aka je aka yi bincike, sai aka gano ga gawar jaririn kuma ga gawar matar. Sai aka ɗaure malam. To aka ce to annan nafsa bin nafsi ko in mutum ya kashe rai a kashe sa. To ya aka maka Allah kawai sai aka ɗaure shi. Har yau sai shi ya ƙara zo masa, ya ce masa ka gani duk abin da tun daga farko har yanzu tun yi na sanya ka, tun ya ba ka shawara. Ya ce akwai yanzu kawai an ɗaure malam da kututturen ice, za a yi masa haddi na kashewa. Sai ce abu guda za ka yi na kuɓutar da kai. Sai ce miye? Shi ne ka yi min sajada, ka yi min sajada sujudul ibada, kamar ka bauta ne. Sai ce baka ga abin da nake cikin halin nake ciki ba, an daure nake. Sai ce ka sun kuyar da kanka da niyyar za ka bauta min, ni kuma na maka alkawalin in kai wannan zan kusa da kai daga halin ke ciki. Ka sajada da sai masa sajada, aka halbe sai mutu. Kuma annabi ya ce wata ya tafi. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Allah ya sanya mu dace. Wannan hadisi daga cikin hadisan suke tsoratar da ƙwarai da gaske a rayuwa. Malam lokaci yayi ba kai ƙarshen hadisin ba. A wani sati in Allah subhanahu wataala ya yarda sai mu dora daga inda muka tsaya. Daga nan kuma in ya so sai mu tambaye juna fawaid a cikin wannan karatu da muka yi, wace fa'ida kowanne mu ya tsinta. Domin ina da buƙatar nan daga kowa ya dinga rubuta duk abin da ka fahimta a karatu, ka dinga rubutawa. Me ka fahimta a karatun da muke, sai mu ƙara wa juna fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya albarka a zuriyarmu, ya sanya albarka a karatunmu, ya sanya albarka a kasuwancinmu, ya sanya albarka a ayyukanmu baki ɗaya. Duk abin da muke ji ma tsoro, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Wannan ƙasar Allah ya ƙara mata albarka da kwanciyar hankali. Shugabanninmu Allah subhanahu wa ta'ala ya cusanya musu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya ba su kuma iko yi mana adalci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da wuta. Allah ka sanya aljanna ce mu kuma ya da kanka sanya mana cikin wannan sunfin masu sai sun yi aikin kirki ƙarshen rayuwa kuma su kai zuwa wuta. Allah ka kare mu da wa'annan sunfin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan mahaifin mu baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci iyalin da zuriyar mu baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kaseera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.